To fa, a halin yanzu wani sabon fim ya bankaɗo asirin ƙasar Saudi Arabia da yadda suke bautar da mutane idan sun je aiki ƙasar. Wannan fim ɗin ne fa ya ɓata wa 'yan ƙasar Saudi Arabia baki ɗayan su har suke cewa fa sai an cancel Netflix a ƙasar su. Kan takace muku dai, wannan fim ɗin duk inda ka zagaya daga satin da ya wuce zuwa yanzu fa magana shi ake yi. A yayin da 'yan ƙasar Saudi Arabia suka ce za a ɓata musu sunan ƙasa. Shi da wannan fim ɗin sunan shi The Goat Life. Labarin fim ɗin labari ne da ya faru a gaske na wani bawan Allah mai suna Najib Muhammad ɗan ƙasar India. Yayin da ya ce an yaudare shi ya zo Saudi Arabia da nufin aiki, ya bige da kiwon awakai. Sannan kuma a fim ɗin aka ci gaba da tona asirin yadda ake cin amana wanda suke zuwa aiki ƙasar Saudi Arabia, kuma yadda ake cin zarafinsu, ake bautar da su kamar bayi a cikin ƙasa.
قصة نجيب محمد الذي حصل على تأشيرة عمل في السعودية، ولكن بمجرد وصوله يتم اختطافه من المطار.
To kun je da kissat Najib Muhammad allazi hasala, wanda tasala 'yan Saudi Arabia. Ko ba ku jin Larabci, kun san kalmar hasala. A Saudi Arabia akwai abin da ake cewa kafala ko kafil, wanda mazaunin ƙasar Saudi Arabia zai amfani da wannan kafala tashi ko kafil ya ɗauko wanda ƙasar sa ya zo ya masa aiki a Saudi Arabia. Kusan dai shigen yadda wasu daga cikin ejejin Hausawa mu suke, a ɗauki mutum daga Najeriya a kai shi ƙasar Saudi Arabia, a kai shi wani gidan ana cin zalunci ko ana cin zarafin shi, a ƙwace masa takardu. To su ne wasu daga cikin su 'yan Saudiya ne, masu daga cikin su Larabawa ne suke wannan aika aika. Na farko a kai ka wajen da zaka sha rana, ba biyan albashi mai yawa, ga dai bakar wahala da sauran abubuwa. To shine wannan fim ya bankaɗo wannan asiri. Shine ƙasar Saudi Arabia suka ce fa an kambama wannan abun, ba haka abun yake ba, kuma labarin ma tsoho ne. Wannan fim da kuma labarai makamancin haka da suke yawo a social media ya tayar da hankalin hukumar Saudi Arabia. Domin idan ba ku manta ba, suna so su yi hosting ɗin ƙwallon ƙafa na FIFA World Cup, wato a ƙasar Saudi Arabia a 2034. Wanda kuma in dai wannan abin ya tabbata da ake faɗa fa, to fa ba za a fassi ba. Kuma yanzu magana da ake ma, ƙungiyar Human Rights ta shigo wannan lamari. A ƙarshe dai zan buɗe filin ga waɗanda suka san Saudi Arabia ko kuma suke zaune a Saudi Arabia. Shin da gaske ne ana bautar da waɗanda suka je aikata wasu Saudi Arabia kamar yadda wannan fim ɗin ya faɗa ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.